Akwai wani wanda yake mun kallon wani abu daban yanzu a arewacin Najeriya, ganin suke yanda ka san shedan. Wallahi.
Kamar shedan.
Wallahi, yanda ka san shedan haka wasu suke mun kallo.
Ita ai waƙoƙin nan naka ne, musamman na Shafa Mata, na dole
To, ai suna kallon wanda suka fanna zama worst.
To.
Wani to.
Abin da ya kawai a ɓoye ne.
Yi, suna kallon suka fanna zama shi problem din dan arewa kullum abin da yake tunani, shi fa yana da haƙƙi a kanka. Yanda zaka zauna da rayuwanka yana da haƙƙi a kanka. Saboda haka dole za ka yi rayuwarka yadda kake so, yadda yake so ka yi rayuwarka. Ni kuma kullum abin da nake ga mutane cewa shine, ko addinin Musulunci, waye ne ya yaƙi dan a shiga Musulunci? Waye ne? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To, ya mutu ya bar inda ba musulmai ba. Kai waye kai?
Kuma har yanzu shiga musuluncin ake.
Ai babu addinin da za a ci gaba da shiga har duniya ta tashi irin Musulunci, saboda shine addinin da ya fi kowane addini gamsarwa. In dai da hujja za ka yi aiki, to dole ka bi Musulunci. Shi sa nake faɗa kullum in muna magana a daina kawo addini, saboda mafi yawancin masu yaƙana na fi su ilimi. Wallahi ni na sani, wallahi azam ina da yaƙinin mafi yawancin masu caca ɗin nan, in za su koma su ga inda na fito ko kuma su binciki tarihi na, ko kusa ba za su tunkari da harkar magana addini ba, saboda ba wai ban da shi ba, ina da shi ne.
Waɗanda suke yaƙan.
Kawai matsalar da aka samu shine rayuwar ce ta zo a haka.
Kai kuma ka ce bari ka bi ta a haka.
Ya to, dole in bi ta haka ai. Abin da kai zai kai ka aljanna, duk rahama Ubangiji za ta kai mu aljanna. A ga wanda suka yaƙi dan addinin ya kafu.
Suka kafa, suka tafi, suka bar mana.
Sai kai da ka zo baka ma yi zamani da waɗanda suka shanshini zamanin waɗanda suka yi zamani da tabi'una ba. Kai ne zaka zo kana to addinin Musulunci addini ne na Ubangiji, ko kai shi ko kada ka yi shi, sai ya ci gaba.
Amma dai ba a samu wasu suna dan biyawa ta ba su ce, "Soja Boy, anya muna so mu shiga harkar nan taka"? Kasa wani zai fito.
Suna nan birjit, amma magana ta Allah shine ni ba na son in sa kuwa a harkata kawai.
A barka kai kadai.
Eh, saboda ka san ni babban matsala ta a rayuwa, I deal with conscience.
To.
Eh.
Kana taka tsantsan kenan.
Eh, kowane dan adam ne kai, ko musulmi ko krista ko wanda ba bai ma yadda da akwai Allah ba, akwai wani abu da Allah ya dasa a cikin jikinka da ake kira conscience. Idan kai abu daidai, zai nuna maka wannan abun daidai ne.
Daidai ne.
Idan kai abu ba daidai ba, wannan conscience din na wannan abun ba daidai bane.
Zai gaya maka.
Ni mutum ne wanda I have the integrity in yi abun da nake ganin ban taɓa haƙƙin mutum ba, ko da ba wanda ke kallo na. So kada in je in jawo ka cikin harkan tafiya ta tafiya a ce na zama dan iska, na mai da kai dan iska. Ku bar ni, ku tafi, ku da bayan iska ba, ku je ku ci gaba da rayuwanku kawai, ku bar ni in kayana. Ni dai na san sai an waye gari Bahaushe sai ya ce gwanda da Allah ya kawo Usman Soja Boy arewacin Najeriya.
Haba dai.
Allah wallahi, duk wani mutumin inda dan talaka ne da yake arewacin Najeriya da yake zama a Turai, bana tunanin yana da damar da nake da ita, amma kullum ina gida. So but abin da ke faruwa shine ni ba da mutanen gari fa nake rigima ba, saboda mutanen gari su yan kallo ne. Kashi 80 cikin 100 masu zagin kafa ba tsanin kansa kai ba, kawai they just want to feel among.